Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ban Fi Ƙarfinta Ba, na marubuciya Amina Hassan, wacce aka fi sani da Ummu Didat, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Katse wayar Hajiya Kubura ta yi tana mai sakin wani irin huci kamar wadda ta yi gudun fanfalaki. Haba Alhaji Isuhu, Hajiya Zuwaira, Alhaji Auwalu da baƙar daga Hajiya Zainab. In kun san wata, ai ba ku san wata ba. Ta faɗa tana mai yaye gyalenta ta wurga shi bisa sofa ta zauna bakin gadon a hankali. Jin sawun takun shigowar Alhaji Mustapha. Bai ko kalli inda take ba ya wuce kai tsaye zuwa gaban wardrobe gami da buɗe ta. Ya zare babbar rigar shi ya rataya ta ciki. Sannan ya juyo yana mai ɓalle links ɗin hannun shi yake ce mata, ki shirya da wuri za mu wuce gobe. Amma Alhaji da hannu ya dakatar da ita, ya isa Kubra, kin yi abin da ranki ke so. To ni kan ba na son jin wani abu daga bakinki. Sharaɗi ne kun kafa. Kuma su Alhaji sun yarda, so what else kuma? Aure ne dai sai an yi shi ko da izininki ko ba da izininki ba. Kuma ina so ki sani yardarki da kika ga an nema domin ba yardarki da kika ga an nema domin ba ni da yanda zan yi ne. Magabatana ne, ba don haka ba ko sauraron ki ba zan tsaya yi ba. Yana gama faɗar hakan ya zare rigar da ke jikin shi ya shige toilet. Ya bar ta nan sake da baki. Kafaɗa ta ɗaga cikin zuciyarta take cewa yaro dai nawa ne. In kai ban isa hana ka aure ba, ai shi ina da hanyoyin da zan bi a kan shi. Me ake da irin talaka ma a rayuwa? Da wuri suka shirya kuwa sun yi sallama da iyayensu sun kuma ƙara jan hankalinsu a kan kada su biye ma mace hidimar auren nan ya kawo matsala. Hajiya Zainab da Hajiya Kubra sama-sama ake tsakani. Don ma Hajiya Zainab ɗin wayayyiya ce, sam bata bari mazajen nasu suka fahimci akwai wani ƙullalliya tsakaninta da Kubran ba. Har suka iso Kaduna, daga nan ne suka yi taking flight direct to Abuja. Mudi direba ne ya je ya ɗauko su, Hajiya Zainab kuwa kai tsaye ta ce a wuce da ita gidan Alhaji Mustapha ɗin. Za ta je wajen Umman Suhan. Ba wanda ya yi musu tsakanin mazajen nasu. Ko ba komai sun san abin da zai kai ta kuma su ma suna da buƙatar hakan. Ita ma Umman Suhan ɗin ai uwa ce. Ya kamata ko me ake ciki ta sani ita ma. Hajiya Kubura kuwa ta shaƙa. Gani take yi don Hajiya Zainab ɗin ta ci mata fuska ne ya sanya ta faɗa hakan. Ko ma mene ne za ta yi maganin su ne su duka ta ruwan sanyi. Wajen ƙarfe 12 suka isa gidan. Fu Hajiya Kubra ta fito daga cikin motar. Ta nufi fat ɗinta. Da kallo suka bi ta su duka. Alhaji Mustapha na girgiza kai cikin takaici na halin Kubra da yake fama da shi ba tun yanzu ba. Haƙuri Alhaji Auwalu ya shiga bashi yana mai faɗa mishi su fa mata duk inda suke mata ne. Sai dai wata tafi wata, haƙuri kawai zai yi. Amma shi kanshi ai ya san dole ya gamu da hakan. Kai tsaye Hajiya Zainab fat ɗin Umma ta nufa. Falon ba kowa sai tashin ƙamshi yake yi. Ga ƙira'a mai daɗin sauraro a hankali tana tashi. Sallama take yi amma ba wanda ya ji. Hakan ne ya sanya ta nufar ɗakin Umma. Kai tsaye, knocking take yi, knocking ta shiga yi daga ciki Umman ta ji ana bubbugawa. Ta taso daga gaban mirror da take shafa mai, already ta riga ta gama shiryawa tsaf. Alhajinta kawai take jira tun lokacin da ya shaida mata sun taso. Ko ba komai yanzu ta shirya tsaf wajen amsar mijin nata. Buɗe ƙofar ta yi tana mai sakin murmushi. Buɗe ƙofar ta yi tana mai sakin murmushi. A'a, yaya ce? Sannunku da zuwa, ki shigo daga ciki mana. Ta faɗa tana mai kamo hannun Hajiya Zainab ɗin suka koma cikin ɗakin. Bisa sofa ƙwaya ɗaya da ke ɗakin Hajiya Zainab ɗin ta zauna. Gaisawa suka shiga yi a mutunce, kowa na ganin ƙimar kowa. Ta fannin Hajiya Zainab halayya da sanyin halin Umma, uwa uba fara'arta da girmama mutanenta na ƙara mata ƙaunar matar. Tana so Al'amin ya yi dacen suruka kamar Umma. Ta san in hakan ya faru ba shi da matsala ko alama, ko ɗan da ke cikinta ba ta jin idan za ta hana shi nema mishi tsatson Umma. Ina su Alhajin ne? Kada a ce wucewa suka yi, ga shi na shirya muku abinci. Kada a bar ni da shi in rasa ya zan yi da shi.
Umman ta faɗa fuskarta a sake cike da annuri, ai ko suna waje, ki kira su. Kada su kuma fita, don ni ba tafiyar mu ɗaya da su ba. Ni daga nan gida zan nufa direct. Waya ta jawo gami da rubuta ma Dad ɗin saƙo, suna tsaye da Alhaji Auwalu. Suna sake tattauna yadda komai zai tafi sai ga saƙon ya shigo. Da fara'a yake kallon yayan nashi, to yaya, ka ji wani abu kuma. Wai Maryama ce take cewa kar ka tafi, don Allah abincinmu na nan yana jiran mu. Ya faɗa fuskar shi ƙunshe da fara'a. A'a kuma, to a yi haka? Gaskiya kuma fa ina buƙatar abincin nan. To, ka faɗa mata a kai mana sashinka. Don ni dai ba zan iya zama part ɗinta in ci abinci ba. Ka san har yanzu mu Fulani ne. Alhaji Auwalun ya faɗa shi ma cike da fara'a. To bari in sanar da ita. Kiranta ya yi ya sanar da ita a kai musu abincin can part ɗin shi. Ce ma Hajiya Zainab ɗin ta yi ta jira ta don Allah ta miƙa masa Alhaji abinci. Hajiya Zainab ɗin ke ce mata ki kira wani cikin mazajen can da ke bakin gate mana ya kai musu mana. Na ga kayan da yawa. A'a yaya, Allah na tuba, ai ba komai. Yanzu zan gama haɗa musu ina zuwa, ta faɗa tana mai miƙewa ta fice. Da kallo ta bi ta, lallai idan Hajiya Kubra ba ta yi sa'a ba, tana kallo Maryamar za ta ƙwace mata miji a hannu. Yanzu ne Alhaji Mustapha ya san ya yi aure. Sai da ta gama shirya komai a dining sannan ta leƙa falon ta gaida Alhaji Auwalu cikin girmamawa haɗi da yi masu ya hanya sannan ta koma sashin nata. Ta fannin Hajiya Kubura, ko da ta shiga part ɗin nata kuma kai tsaye samanta ta haye. Nihal na ta mata magana ko sauraron ta ma ba ta yi ba. Ta window take kallon yadda Umman ke zirga-zirga da kuloli zuwa sashin Alhaji Mustapha ɗin. Dama kuma ta ga shigarsu sashin da Alhaji Auwalun. Wato dama ai ta san duk wani munafunci Auwalun ne ke haɗa shi. To tun da haka ne, in sun san wata ba su san wata ba. Maryamar da suke rawar ƙafa a kanta sai ta rasa sukuni a cikin gidan. Komawa ta yi sashin nata ta yadda Hajiya Zainab ɗin har ta dawo falo. A nan ta kawo mata abincin ta ci sosai kuma ta ji daɗin shi sai da ta kammala ne sannan ta gyara zamanta tana mai fuskantar Umma. Wato Umman Suhan, na san da kin ganni za ki kawo ma ranki cewa maganar yaran nan ne. Gaskiya ne haka ne, na san kin san inda muka je kuma ke ɗin ba wadda za a biye ma, ba wacce za a ɓoye ma komai ba ce. Zuwa yanzu dai daga Suhan har Al'amin yaranki ne kuma ke na san kin san daraja da ƙimar yaran naki. Roƙo ne nake tafe da shi don Allah Umman Suhan ki ba mu goyon baya. Ba muna ƙoƙarin jefa 'yar uwar Suhan a wani hali ba ne ko don son zuciyarmu ko domin yaronmu ne ke son ta ba. Sai dai kin san ko wane ne Al'amin da kuma dukkan abin da ke faruwa a ƙasa. Nan ta kwashe duk yadda suka yi a kanki har da sharuɗan Hajiya Kubra ta faɗa ma Umma. Shiru ne ya biyo baya sai can kuma Umman ta nisa. Yaya, ai wannan ba wani abu ba ne. Shi dama namiji ai mijin mace huɗu ne. Ni insha Allahu ba za ku samu wata matsala da ni ba sai dai maganar zaman nasu ne a nan. A nan gidan. Ba komai Umman Suhan, a yi kamar yadda ta ce ɗin. Ba tsoro ba ne. Alƙawari ne aka ɗaukar mata kuma su Alhaji na Kankiya ne suka gindaya wannan sharuɗan. Ki yi mana addu'a da izinin Allah komai mai wucewa ne. Ina so idan Alhaji ya zo maki da magana ki mara mishi baya tabbas. Lokaci na zuwa da Kubra za ta yi nadama duk waɗannan abubuwan da take aikatawa. Sake nisawa Umman ta yi, ba damuwa yaya. Insha Allahu ba abin da zai faru sai dai ni ma ina da wata magana fa. Idan ba za ku damu ba sai dai ina so ne mu yi ta mu duka huɗun. Ina nufin gabanki da shi Alhaji yaya ɗin. Ba damuwa Umman Suhan, bari su gama cin abincin sai mu je can ku same su. Nan suka ci gaba da tattaunawa har zuwa wani lokacin da suka tabbatar da sun gama ne, suka miƙe zuwa sashen Alhaji Mustapha ɗin. Kawai suka fito za su shiga sashen Alhaji Mustapha, Umma ba ta rufe sashen nata ba. Sai Hajiya Zainab ɗin ce ke ce mata kul ɗinta da barin sashinta a buɗe. Duk inda za ta, ta tabbatar da tana rufewa tunda ta san gidan yana cike da magautanta. To zaune dai yake ofis sai faman juya kujera yake yi shi kaɗai. AC ɗin da ke ofis ɗin ma ya dame shi sosai amma ya kasa ko da miƙewa ne ya kashe. Ya rasa me ke mashi daɗi. So ma yake ya kira Suhan ɗin amma kuma ya gaza. Ga shi Bilal ya kira shi tun cikin dare akan cewa sun taho da Abi. Kuma ya so ya je ya ɗauko su sai dai jiki da jini shi kanshi jin shi yake yi sai a hankali. Mudi direba ya kira yana mai shaida mishi ya je airport ya ɗauko su Bilal ɗin. Ya wuto da su kai tsaye ofis ɗin domin Ya samu su sake tattaunawa akan abubuwan da ke ƙasa a can birnin New York ɗin da yake Amurka. Cikin awa guda kuwa sai ga su sun iso, da murna Abi ya nufi yayan nashi yana mai rungume shi. Da kallon mamaki yake bin Abi ɗin da ya zama cikakken saurayi abin shi, kamar ba shi ba, ga jiki irin na Turawa ko ina ɓulɓul. Sai da Bilal ya ba shi hannu suka yi musabaha ne sannan ya koma bisa sofa ya baje yana faɗin, "Wash friend, wallahi akwai tafiya kam sosai. Kusan awa 12 a jirgi." Ɗan hararar shi Al'amin ya yana mai faɗin, "Ka ji shi kamar yau ka fara tafiya America." Mudi ya ba wa yi musu take away sannan ya maida kallon shi kan tilan ƙanin nashi. "Ya Abi, how far, ya gajiya?" Cike da shagwaɓa irin na 'ya'yan masu kuɗin, Abi ke cewa, "Wallahi big bros akwai ta. Ni fa na ƙagara na ga su Dad da Mom. Anya ba wucewa za mu yi da Mudi ba? Idan kun gama kun same ni a gida." Kafaɗa Al'amin ya sauke yana mai faɗin, "To ka kira Mudin ka faɗa mishi. Banda kai zai yiwu. Ni ma banda ni sai ko Bilal ɗin." Da harara Bilal ɗin ke bin shi sai kuma ya ce, "Ka ji ka, kana goro ɗin ne za ka ce banda kai sai dai ko ni? Ka manta ina da mata ne? To ina matar take?" Cewa Al'amin yana mai maida kanshi bisa makarin kujerar ya kwanta. Lokaci guda yana mai jujjuya kujerar a hankali a hankali. "Oh, haka ne fa, wallahi friend har na fara gajiya da rashin ta a gidan." Kai ka sani. Ai dai gara ni, kai kuwa da ko ɓalli ba ka da ita fa. Me kake tauna na baka na zuba? Ƙila dai ba ka lissafi, ni ma saura kwanaki ne ai. Da mamaki Abi ke kallon shi, ya ɗan yi da idanu. "Wow, yaya me kake cewa? Kana nufin an saka maka rana?" Ɗan murmushi ya sakar ma Abi ɗin yana faɗin, "Eh mana, ka kusa yin anti. Amma ita ba ta son hayaniya da surutu fa." "Bro, ni ma ai ba ni da surutu, ko kuwa yaya?" Ya maida tambayarsa kan Bilal. "Haka ne, ai shi ya ma fi ka surutu." Da hararar wasa Al'amin ya yi, "Zama da kai ne shegen kaya, ko kuma soyayya ba," cewar Bilal ɗin. Su duka murmushi suka sanya yayin da shi kuma gogon naka ya murmusa, ko ba komai sun tuno mashi da sahibul ƙalbin shi. "Kai yaya, wace ce wannan? Ina kuma take?" A hankali ya ɗago yana mai kallon Abi ɗin, "Za ka ganta soon bros. Me kake yi nan sauri haka?" Ɗan murmushi Bilal ɗin ya saki, "Lallai ta ciri tuta yaya. Ashe a ƙasar nan matar taka take? Ni da na ɗauka ba ka son 'yan Najeriya ne." Bai tanka mishi ba, sai ma sake sakin murmushi da ya yi. Da ido Bilal ɗin ya yi ma Abi nuni da ya bar maganar. Ɗan ɗaga gira ya yi yana mai ɓame bakin shi da yin alamu na sa hannu. Dariya suka sake saki su biyun daidai shigowar Mudi ɗin ɗauke da take away. Yana ajiye ma Bilal ɗin, Abi ya miƙe yana mai yi masa sallama. Ya bi Mudi ɗin a baya. Zama suka yi, Umman na mai sake gaida su, cikin fara'a suka shiga amsa mata, ko ba komai ta yi abin da Kubura ba ta taɓa yi ba tun da Mustapha ya aure ta. Sun dawo daga tafiya, su dawo daga tafiya su tadda abinci ready, wanda kuma ita ce ta girka musu shi. Cikin nuna farin cikinsu, Alhaji Auwalun ya shiga yi mata godiyar abinci, ita ma har ya ba ta kunya. Hajiya Zainab ɗin ce ta shaida musu dalilin shigowarsu wajen nasu. Dukansu nutsuwarsu suka maida kan Umman. A hankali ta fara magana bayan ta sauke kanta ƙasa. "Alhaji, ni ma na ce ina da magana. Suhan yarinya ce da tunda ta taso take mini maganar mahaifinta, da maganar dangin mahaifinta, da maganar ni kaina dangina, amma ko sau ɗaya ban taɓa faɗa mata wani abu ba da ya dangance mu. Ta yi magiyar har ta gaji, ta sha gorin cewa ba ta da mahaifi, to yanzu lokaci ya yi da dama ita kaɗai. Lokaci ya yi da ba ma ita kaɗai ba, ku dukanku za ku san labarin namu. Kuma ba yanzun ne zan faɗa ba har sai mun yi wata tafiya mun dawo. Ina so Alhaji tafiyar nan ta zama sirri tsakanin iya mu nan. Ko su yaran ba na so su sani. Na yi hakan ne ba domin komai ba, sai don ba yanda za a yi in iya aurar da Suhan ba tare da sanin mahaifina ba, ba tare da amincewarsu ba. Duk da na san ba wai za su hana ba ne, shi kanshi yaron, wato Al'amin, domin shi da mahaifiyar shi su samu nutsuwar cewa Suhan na da mahaifi kuma tana da usuli mai kyau, kamar yadda ni ma nake da shi.
Ba Alhaji Mustapha ba, har Hajiya Zainab da Alhaji Auwalu ba wanda bai yi mamaki ba, dukansu zuba mata idanu suka yi. Ikon Allah! Ashe akwai ranar da za ta zo Maryama ta yi maganar mahaifarta da kanta? Kusan za mu iya cewa Alhaji Mustapha ya fi kowa murna da zancen. Cikin mamaki suka shiga jera mata tambayoyi, sai dai babu wadda ta amsa, kawai dai ta nemi da su sanya lokaci wanda za ta yi musu jagora zuwa ga mahaifar tata, wadda ita da kanta ne ta sanya ƙafarta ta bar ta shekara 24 da suka wuce. Sun ji daɗi, sun yi matuƙar godiya gare ta, hankalinsu ya kuma kwanciya da auren. Sun sanya ranar Juma'a mai zuwa za a yi tafiyar, don haka Alhaji Mustapha ɗin ne zai shirya komai kafin zuwan lokacin. A haka su Alhaji Auwalu suka miƙe gami da yi musu sallama suka nufi nasu gidan. To ko dai a mota tattaunawar da suka shiga yi kenan. Alhaji Auwalu ne ke cewa shi yana ji a jikin shi Maryama duk inda ta fito, ta fito ne daga babban gida, nutsuwarta da kuma yanayin yadda take mu'amala da mutane ne ya nuna hakan. Shi ma Alhaji Mustapha ɗin bai kuma tada mata maganar ba, sai ma waya da ya ɗauko yana neman layin Al'amin, gami da shaida mishi ya same shi a gida. Nan ne ya kuma ci gaba da lallashin Umman gami da bata baki akan ta daure ta jure, ta ba yaron goyon baya su samu abin da suke so. Sharuɗɗan Hajiya Kubura ba abin dubawa ba ne muddin dai aka ɗaura auren. Ita kuma ta yi hakan ne domin ta tseratar da yarinyar tata daga gorin dangin mijin nata. Ko ba komai, gorin asali ba ƙaramin gori ba ne ba. Lokaci ne ya zo da za su gane cewa Suhan ɗin ba abar wulaƙantawa ba ce, ita ma da kalar nata asalin. Sai da Bilal ya gama cin abincin, sannan ya Amin ɗin ya ɗauko shi zuwa gidan nashi domin ya yi wanka ya huta. Sun rabu a kan cewa da ya tashi daga bacci zai neme shi domin su fara shirye-shiryen wucewar Al'amin ɗin zuwa gobe. Gida ya yi ma tsinke, zuciyar shi na daɗa bugawa domin bai san abin da zai je ya tarar ba. Musamman ma wannan tafiyar da suka yi. Zuciyar shi na raya mishi cewa ta shafe shi, ga shi tun ranar da suka haɗu da Mom ta ɓalla mishi harara, rabon da ya sanya ta a idon shi kenan. Part ɗin Dad ɗin nashi ya ma tsinke. A falo ya tadda shi, zaune yake bisa sofa yana kallon tashar Al Jazeera. Shi kaɗai a falon, sai tilin jaridun da suka fito yau, wanda bai gama dubawa ba. Dama haka ake yi mashi, kullum sai an kawo mishi jaridun da suka fita a ranar ya duba su. A ladabce ya gaida Dad ɗin nashi da ke zaune ƙafafun shi gabaki ɗaya bisa doguwar kujera ya kishingiɗa. Dad ɗin nashi mutum ne da ke cike da kamala da kwarjini. Ƙasa ya samu gefen shi ya zauna yana mai tanƙwashe ƙafafun shi yake faɗin, "Dad, barka da rana, an dawo lafiya? Ya hanya?" Da murmushi Alhaji Mustapha ɗin ya miƙe zaune yana mai zuro ƙafafun shi daga bisa kujerar. Ya daidaita zaman nashi yana mai shafo kwantaccen sumar kan yaron nashi. Yake cewa, "Lafiya lau son, ya aiki, ya rana kuma?" "Duk lafiya lau Dad, ya kuka baro su Alhaji da Hajiya?" "Duk suna gaida ku son." "To masha Allah Dad, Allah ya huta gajiya." "Amin son, na kira ka ne nan saboda ina so ne mu tattauna wata muhimmiyar magana. Na san ka san mun yi tafiya kuma wataƙila ka iya gane dalilin maganar aurenka ce ta kai mu can Kankiya ɗin. To alhamdulillah mun je lafiya mun dawo lafiya, kuma na dawo maka ɗauke da magana a bakina. Sai dai ina so ka nutsu tsaf ka fahimta. Na san kana son yarinyar nan Suhan, ko ba haka ba?" Gyaɗa kai Al'amin ɗin ya yi yana mai sake sinne kansa ƙasa, wai yau shi ne Dad ɗin shi ke cewa yana son wata da bakin shi. Katse mishi tunanin ya yi ta hanyar ci gaba da cewa, abin da ya kai mu Kankiya kenan. Su Alhaji suka buƙaci ganin mu, to cikin ikon Allah ita mahaifiyar taka ta amince da auren naka. Cikin tsananin mamaki farin ciki ya ɗago yana mai kallon Dad ɗin nashi, sai kuma ya saki murmushi har kumatun shi suka loɓa. Sai kuma ya sake sauke kai ƙasa, zuciyar shi na ƙara hura mishi wutar son Suhan ɗin. Yanzun ne ma da Dad ɗin nashi ke sanar da shi amincewar Mom ɗin. Sai ya ji ya sake samun nutsuwa da soyayya. Wai dama ashe abin da ke dakushe mishi kaifin soyayyar tashi ga Suhan ɗin rashin amincewar Mom ɗin ne. Sai dai kuma fa akwai wani hanzari ba gudu ba. Ita ma Mom ɗin taka ta kafa sharuɗɗa guda biyu a bisa amincewar tata. Cikin mamaki ya kuma ɗagowa ya kai duban shi kan fuskar Dad ɗin.
Da take ba yabo ba fallasa. Dad, sharaɗi kuma? Ya faɗa annurin da ke fuskar shi na ƙoƙarin gushewa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.